Mai hankali ya bashi cewa in dai wannan yarinya tana da ƙarfin wato faɗa a ji a gurinka wanda ya kai haka, to lallai in ka zama mataimakin shugaban ƙasa, wannan yarinyar ita ce cabal. Muku babu yadda za a yi mu yadda mu zaɓi wanda 'yarsa da mu a iya tunaninmu ba ta da cikakken tunanin da za mu yarda da tunaninta a ce ita za ta zama cabal na juya wanda za mu zaɓa. To ko shakka babu, Madugu ba darajarsa kaɗai ya tambaɗar ba, ya tambaɗar da darajar Najeriya. Lillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yan uwa, taƙaice akwai wani ɗan jan hankali ne da naga ya kamata na yi dangane da kwaɓa kan kwaɓa wacce mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi ta a wajen maganarsa ta kawo me dalilinsa da ya sa ya yadda cewa zai yi tafiya tare da Peter Obi, shi ya mataimaki Obi ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa a NDC ne ko ADC, wallahi ban sani ba, na manta. To ko shakka babu, mu gyaran da zamu yi wa madugun Kwankwasiya, yana da kyau waɗanda suke tare da shi, waɗanda watakila idan Madugu kafin ya yi magana su suna sanin mai Madugu zai ce, muna roƙon su alfarma don Allah da su dinga ba wa Madugu shawara na irin maganganun da ya kamata ya yi. Domin ba don komai ba, Madugu a 'yan siyasar Arewa yana ɗaya daga cikin waɗanda suke jigajigai manya. Sannan a Najeriya in ana irga manyan 'yan siyasa, lissafi ba zai cika ba a yanzu, dole sai an sa Madugu a ciki. Sannan in an dawo ɓangare na addini, Madugu musulmi ne. Bayan musulmi ne, Madugu ɗan garin Kano ne, wanda Kanan nan a arewacin Najeriya babu jiha kamar ta ta fuskoki daban-daban, ba sai na tsaya na zayyano su ba. Zai zama abin mamaki a ce mutumin da ya mulki Kano har tenuwa biyu, shekara 8 a matsayin gwamna, mutumin da ya yi wa Kano Central sanata sau ɗaya, mutumin da ya riƙe ministan tsaro sau ɗaya, ko ka ce na shekara 4 ko wani abu mai kama da haka, mutumin da ya je advisor a Darfur na shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo a wancan lokaci, yana da kyau a ce wannan mutumin in zai yi magana, a ce sanda ta fito daga bakinsa, duk wanda ya saurara ya san cewa wanda ya yi maganar wanda ya taɓa riƙe mukamai daban-daban ne, kuma mai hangen nesa ne ya yi. Amma in ya zama da cewa Madugu in ya tashi magana, magana ce kamar zubar ruwan sama, magana ce mara saiti, magana ce wata take duk mai lissafi ya san ba lissafi a maganar. To ko shakka babu, Madugu ba darajarsa kaɗai ya tambaɗar ba, ya tambaɗar da darajar Najeriya a matsayinsa na bajimin ɗan siyasa a Najeriya, ya tambaɗar da mutuncin Arewa, ya wargazar da mutuncin garin Kano wanda a nan Madugu ya fito. Domin ba zai kama ƙwaƙwalwa ba, ba zai daidai da maganar hankali ba a ce mutum kamar Madugu ya fito ya ce ‘yarsa ta bashi shawara. Kuma abin mamaki, ya kamata a ce wannan 'yar Madugu ɗin da za ta bashi wannan shawarar ya ɗauka, ya kamata a ce lokacin da Madugu suka yi faɗa da Peter Obi, lokacin da Peter Obi ya ce 'yan Arewa sai sun yi rijista su zauna a kudu, ya kamata wannan 'yar Madugu ɗin, ya kamata a ce a lokacin babba ce, ba yarinya ba ce. Ai har ya fi ma a ce Madugu ya fita ya gaya duniya cewa matarsa ce ta bashi shawarar su haɗe da Peter Obi, sai mu kyautata wa matar zato mai tsammanin tunda ita ma an gaje da ita an ga yau kuma ba yarinya ba ce, sai mai tsammanin cewa watakila ita a fahimtar ta ne. Amma a ce Madugu ya rasa wadda zai ce ya shawara da ita wajen haɗewa da Peter Obi sai yarsa, wannan lakacewa su comrade hanci ne, wannan lakacewa su Gawuna hanci ne, wannan lakacewa waɗanda suka yadda da shi ne a matsayin jagora suke bin sa a ɗariƙar Kwankwasiya, musamman manyan da ke tare da shi, 'yan boko da bujiman 'yan siyasa da bujiman 'yan boko waɗanda suke tare da shi da waɗanda suke masu sun riƙe a mukamai daban-daban a siyasar Najeriya. Wannan zai zama abin lakace musu hanci Madugu ya fito duka.
Bai ma irin ta Ibrahim shi Malam Ibrahim Shekarau da yake cewa ya yi meeting da 'yan majalisar shura, su suka ba shi shawara. Ai kaga har dan gwara gwara, dama dama, kibiya a ido, sabanin wanda zai ce kurin yarsa. To yanzu in mun fahimci Madugu da kyau, yanzu yau aka waye gari aka ce Madugu kun kafa gwamnati, yanzu kenan da shawarar yakka ne a matsayinka na mataimakin shugaban kasa, da shawarar yakka zaka dinga tafi da ofis din? Domin kam tunda har yarka ce za ta baka shawara kai wannan kwabar ta ɗauko ta yadda da ku tafi tare da Peter Obi, to lalle ko ya lalle dole hankalin mai hankali ya bashi cewa in dai wannan yarinya tana da ƙarfin wato faɗa a ji a gurinka wanda ya kai haka, to lalle in ka zama mataimakin shugaban ƙasa, wannan yarinyar ita ce cabal. Mu ko babu yadda za a yi mu yadda mu zaɓi wanda yassa da mu a iya tunaninmu ba ta da cikakken tunanin da za mu yarda da tunaninta a ce ita za ta zama cabal na juya wanda za mu zaɓa. Ba za mu yarda da wannan ba. Kamar yadda na faɗa, inda mahaifiyar yarinyar ce kace ta baka shawara, sai mu ce eh, haka ne, amma ya kamata waɗanda suka santa ita ma su jindina tunaninta da hankalinta da iliminta da saninta da Najeriya tukunna. Sannan in an tabbatar eh, ta goge, to sai mu ce to wataƙila fahimtar ta kenan. Tunda ko zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Nana Aisha, Annabi yana shawara da ita ko tana ba da shawara Annabi ya ɗauka. Kaga wannan matarsa ce. To amma in ba kwaɓa da tariyar baya irin ta labarin da Madugu ya bayar ba, a ce a wayi gari a irin wannan riski a ce da maganar yarinya za a yi amfani. Ina ma laifin Madugu ya fito ya ce Mustapha ne ya bashi shawara? Tunda kaga Mustapha ai tunda har yayi kwamishina youth and sport, kaga wataƙila ɗan gidan Madugu ya ɗan san matsalolin matasa musamman na jihar Kano. Kaga shi yana da wani experience ko da babu yawa. Amma ba Mustapha ne ya ba da shawara ba, ba uwar gidan Madugu ba, yarsa wace ma mu muna tantamar adadin shekarunta ma, shekarar ta nawa da za ta ba da wannan shawara a ɗauka in tana gidan aure? Wataƙila in girmanta ya kai tana gidan aure, to ai ba mamaki pressure da take ɗauka a gidan aure ma kaɗai na kula da yara da sauransu. Ai ya kamata Madugu ya ƙyale wannan yar tasa ta ji da wannan. In ko ba ta yi aure ba, to kai yanzu Madugu, yanzu dan Allah, shawarar wacce ko auren fari ba ta yi ba ita zaka ɗauko a amfani da ita? Kayi mana adalci? Kawai arewa adalci? Ko shakka babu wannan ba daidai ba ne. Da wannan muke jan hankalin Madugu da Madugu ya duba wannan amsar da ya bayar kuma ya gyara a kanta. Ba daidai ba ne. Kuma in Madugu faɗa ya saboda shagube, saboda ya cakara waɗansu magana, ba haka ake caka. Akwai gabar, akwai abin da ake faɗa don cakara magana, akwai abin da ake faɗa kuma don wataƙila ka ba wa wane da wane haushi, ko kuma don saboda ka fito da asalin tsantsar dalilanka a san ba da ka kai abu ba. Amma wannan hujjar da Madugu ya bayar, ta kowace fuska in aka ce Madugu, in aka ce wannan ita ce hujjarsa, bai kyauta kansa ba. Kuma ka sage wani kusa da kai gwiwa, wanda kake da tsohon mataimakin gwamna comrade, wanda kake da irin su Nasiru Yusuf Gawuna, waɗanda suka baro tafiyarsu suka dawo gurinka, duka waɗannan baka yi shawara da su ba. Ni gaskiya ban san ku ba. Ni inda a Kwankwasiya nake, inda ɗan siyasa ne ni, ina Kwankwasiya, tsakani da Allah wannan magana ta isa ta sa Madugu ya isa ya kora in fita daga cikin tafiyar nan. Domin ba zan bi wanda in ya tashi shawara duk gaba ɗayan mu ba zai shawara da kowa a cikin mu, da manyan mu da ƙananun mu, sa wata take yan shekara 17 ko yan shekara 13, ko kuma ya shawara da isa da take gidan aure can tana karɓar project a gidan aure, tana kula da 'ya'yanta da sauransu, da motocin gidan da take aure, da fulawoyi da ake yankewa, tana ƙoƙarin control ɗin masu goge-goge a gidan aurenta. Sannan Madugu yana tambayar ta shawara ya za a yi, ya Peter Obi ko kar yayi, ya zai da arewa a matsayin sa na mataimakin shugaban ƙasa, ko ya za a yi? Ai kun ga kuma wannan lissafi bai yi ba. Saboda haka da wannan gaskiya muke jan hankalin Madugu, irin wannan ba daidai ba da kuma wannan kwaɓa ne. Wannan kuma gaskiya ba wa arewa da jihar Kano kunya ne irin wannan magana ta dinga fitowa daga ba irinsa. Da wannan muke fatan Allah subhanahu wata'ala ya sanya ya ba mu shugabanni na ƙwarai, kuma ya sanya jagororinmu su zama masu gaskiya da riƙon amana, kuma masu bin daidai, masu bin abin da yake shine adalci, shine abu na gaskiya. Allah subhanahu wata'ala ya nutsar da shugabanninmu, ya sanya su dawo hankali, ya sanya hankalinsu ya dawo jikinsu. Ya Allah, muna roƙonka ka shirye mu, ka shiryu, ka shirye shugabanninmu. Allah, muna roƙonka ka zaunar da mu lafiya a Najeriya da arewacin Najeriya da ƙasar mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum.